Alhaji Abdullahi Ruwa. Shi kaɗai wannan. Allah ƙara lafiya. Wannan dariya ta fi ta masaukin da ce. Eh, aka tare shi da
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wadda take babu kome a cikinta na mallaka ma mace al'amarinta. Idan mutum ya mallaka ma matarsa a wato ragamar aurenta, to yaushe ne zai zamanto wannan? Na'am. Bai nuna iri nawa ce? Bai nuna iri nawa muke da ita ta bai nuna da kubra, wacce ce sugura?
Wadda za a iya dawowa.
Na'am.
Wadda za a iya dawowa.
Ha, ta ce kuma bai nuna za a iya dawowa?
A wadda ba a sami.
Wacce aka yi wa amarya, wadda ba a yi saduwa ba.
Ha?
Wadda ba a yi saduwa ba ita ce kubra.
Kubura ita ce.
Wanda aka
Sai mutum ya yi aure, sai ta ƙara aure.
Sai ta ƙara aure. Albainunatul kubra ita ce miji ba zai sake ɗauran matar ba sai ta je ta sake wani auren sahihi, an sadu da ita a wannan auren, an sake ta, to sannan sai ta dawo. Wani ita ce albainunatul kubra wadda take afkuwa in an yi saki uku. To wace ce sugura?
Kubura kuma an rabu, amma sai za a iya haɗuwa, amma sai
Za an riga an yi saki, ba zai yi mijin ya yi kome ba, dole sai an sake ɗaura aure. Eh, ta gama idda, ta gama idda, ta gama idda. Kamar ya mata saki ɗaya ta gama idda. Wacce ce kuma, wacce kuma bai nuna miki da ita banda wannan sugura ɗin? Eh, na'am. A'a, ai bai nuna ita ce ba a kome. Mun ce idan mutum ya saki matarsa ta gama idda, an samu albainunatu sugura, dan ba zai iya aurenta ba sai an ɗaura aure.
Ta khulu'i.
Wanda aka yi hul'i.
Eh.
Idan mace ta yi ma mijinta hul'i, aka ba ta dama ta fanshi kanta, eh? Kaga wannan bai nuna ce, tunda inda zai iya dawo da ita, kaga shikenan, maza sun ji daɗi kenan. Sai kawai ta yi hul'i, ya karɓe kuɗin, ya ce to ya yi mata kome, ya sake matsa mata lamba, ta sake hul'i, ya sake mata kome. To kaga hikimar shari'a ba za ta ba da wannan damar ba. Shari'a hikima gare ta. Dukkan abin da Allah ya tsara shi za ka mai cikakken hikima ne. Sai aka ce in dai mai ba tare ba sai ya sake ta, to ba shi da ikon kome. Idan zai aure ta sai an sake ɗaura aure. Bai nuna tun so bara. Aha. Wace kuma? Li'ani, li'ani ba a ramma. Li'ani kuma ita take tahrimi har abada. To ya ake ana maganar kome, ka kawo li'ani? Li'ani fa har abada. Eh, ai ba wannan tafi ƙarfin bai nuna ai. Na'am. Yawwa, wacce alkali, auren da mace ta nemi ta kai ƙara wajen alkali, alkali ya raba aure saboda cutarwa. Saboda cutarwa, saboda yana cutar da ita, ko saboda ya yi mata ila'i. Dai sakin da alkali ya aukar da shi saki ne ba'i, ba za a iya kome ba sai da sabon ɗaurin aure. To, wannan duk akan ma la yubinu min at-tamlik. Gara ana wannan tambayar dan Dan a rinka tunani irin na fuqaha ko. Yawwa.
Ya saka da alheri.
Arama, bismillah, na'ibi.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Ubaidullah ya ce Yahaya ya zanta min hadisi an Malik.
عن عبد الرحمن بن القاسم.
Daga Abdurrahman ibn al-Qasim.
عن أبيه.
Daga babansa shine Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, ɗaya daga cikin al-fuqaha as-sab'a.
عن عائشة أم المؤمنين.
Daga Aisha uwar mu'mine, gwaggonsa kenan, gwaggonsa, ‘yar uwar mahaifinsa.
أنها خطبت على عبد الرحمن بن أبي بكر.
Cewa ta je ta nema ma Abdurrahman ibn Abi Bakr.
قريبة بنت أبي أمية.
Ta nema masa auren Qaribatu bintu Abi Umayya, wato ‘yar uwar Ummu Salama kenan, ‘yar uwar Ummu Salama.
فزوجوه.
بنت أبي أمية بن المؤسد، أخت أم سلمة أم المؤمنين، وكانت موصوفة بالجمال. An ce kyakkyawa ce. Umar ibn Shabba ya ce wannan lokacin fatahu Makka ne. قال سعد بن عبادة: ما رأينا من نساء قريش ما كان يذكر من جمالهن. Wato ba mu taɓa ganin waɗanda ake ambatansu da kyau ba daga cikin matan nisa'u Quraish. Na'am, Umar ibn Shabba, wannan ba zan faɗe shi ba tunda an dangana shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na kai isnadi. Na'am.
فزوجوه.
Fazawwajuhu, sai suka aura masa. To kamar Aisha ta je ta nema ma ɗanta, ɗan ɗan uwanta aure, ta nema ma ɗan uwanta aure, ai kaga dole dole akwai nauyi. Sai suka aura masa.
ثم إنهم عتبوا على عبد الرحمن.
To sai kuma suka rinka, sai suka samu abin akwaba a wajen Abdurrahman.
وقالوا.
Wato saboda yana da tsanani. Yana da tsanani, al'amarin nasa bai yi musu kyau ba. Wato suka samu abin a kwaɓe shi a kai.
وقالوا.
Suka ce,
ما زوجنا إلا عائشة.
To mu ba wani muka aura ma ba illa Aisha. Wato mu Aisha muka aura ma. Ma'ana domin ta zo ta nemi auren ga ɗan uwanta. Wato kenan ba mu ɗaura, ba mu masa, wato ba mu aure zuwa gare shi ba, ba mu aurar da shi, ba mu aurar gare shi ba sai dan saboda Aisha. Shine ma'ana mu ba kowa muka aura wa ba, Aisha muka aura ba.
نعم.
Wa illa ana aura ma mace mace ne? Eh, kar yan LGBT su ce to kun gani gashi. Gashi ma abubuwan ma an ce mace na auren mace. Ya ce musu wawaye ba ku sani ba. Na'am.
فأرسلت عائشة إلى عبد الرحمن.
Sai Aisha ta tura zuwa ga Abdurrahman.
فذكرت ذلك له.
Ta ambata masa wannan abin da suka faɗa.
فجعل أمر قريبة بيدها.
Sai ya danka al'amarin ragamar auren Ƙariba a hannunta.
فاختارت زوجها.
Sai ta zaɓi ta zauna da mijinta.
فلم يكن ذلك طلاقا.
Wannan bai zamanto saki ba. Wannan bai zama saki ba. Wato ba daga zarar ka mallaka ma mace al'amarinta ba ne saki yake afkuwa. In kai wannan at-takhyir ne. Wannan takhyir domin akwai tauki, akwai tamlik, akwai takhyir. At-tawkil shine kace ka wakilta ta kanta saki kanta, ka ba ta saki. Don ta saki kanta saki yayi. In ba ta saki kanta ba kuma saki bai yi ba. Bari in karanta mana abin da shi Ibnu Juzai ya ambata, tunda muktasar ne babu komai ma dan karanta shi da gaggawa, a taƙaice ne. Ibnu Juzai a cikin alƙawanin ɗinsa ya fassala su, ya ce fit tawkili wa tamliki wa tahyir. A cikin tawkili shine a wakilta mamace ta saki kanta, wa tamlik a mallaka mata ragamar aurenta, wa tahyir a bata zaɓi tsakanin zama ko tafiya. Yace amma tawkil wa huwa an yuwakkila ar-rajulu al-mar'a ala talaqiha, shine mutum ya wakilta ya ba ma mace wato wakilcin ta saki kanta. Falaha an taf'ala ma wakkalaha alaihi min talqatin wahidatin aw akthar.
To tana da dama ta aiwatar, ta zartar da abin da ya wakilta ta kan ta yi, na ko ta saki kanta saki ɗaya ko sama da haka, idan abin da ya sa mata kenan. Walahu an ya'zilaha ma lam taf'al, kuma yana da haƙƙin ya ce ya tuɓe ta daga wannan wakilcin matsawar ba ta yi ba. To kaga ba a yi maganar mudda ba, in ya bata ya ce to na wakilta ki, ki je ki saki kanki, ko kuma ya wakilta wani ajnabi na ce na wakilta ka, ka je ka saki matata, na wakilta ka, ko da ke wannan taukilin na wani daban ne, mu tsaya akan taukilin mar'a. Idan ya wakilta ta, to tana da wannan damar. Amma shi kuma tunda shi wakilci wato mu'amala ce wadda take ja'iza. Me ma'anar mu'amala ja'iza? Za a iya warware shi, ba mu'amala ce lazima ba, ba ta cikin aufu bil uqud, ba akadi ne da aka kulla shi da kan cewa ba za a iya warware shi ba. Yanzu in na wakilta ka na ce ka je ka karɓo min, ka je ka karɓo min bashi na daga wajen wani, sai kuma kawai da ka je, kafin ka je sai na ce ma na manta, na bar wakilcin, sai na je na karɓi kuɗi na. Kaga wakilcin da na yi maka, kaga ya tashi kenan ko? To kamar yadda ya tashi kuma zan iya cewa a'a, na cire ka daga wannan wakilci. To shine cewa wallahu an ya'zilaha amma ma lam taf'al, matsawar ba ta yi ba. Wannan taukili kenan. Tamliki kuwa shine an yumakkilaha amra nafsiha, ya mallaka mata ragamar aurenta, al'amarin kanta. Wa laysa lahu an ya'zilaha an zalik, ba shi da haƙƙin ya tube ta daga wannan. In yayi ce ya bata, ya mallaka mata, to ba ta da haƙƙi, ba shi da haƙƙin ya ture ta. Sabanin Shafi'i, a Shafi'i ya ce tana da haƙƙin wato ta zaɓi, tana da haƙƙin, yana da haƙƙin ya ce ya janye wannan mallakawa da ya mata. Walaha an taf'ala ma ja'ala bi yadiha min talqatin wahidatin aw akthar, tana da damar ta aiwatar da abin da ya danka a hannunta na raga na saki din, ko saki ɗaya ko sama da haka. Walahu an yunakiraha fi ma zada ala talqati wahida, yana da dama ya ce yayi inkari in ta saki kanta sama da saki ɗaya, sai ce a'a, ai ni da nace na wakilta ta saki ɗaya nace na bata. In ya ga kan cewa an masa saki saki uku, shi kuma yana so ya dan samu dama, dama yayi ne dan ya ga hankalinta, sai ce a'a, ni saki ɗaya na bata. To yana da wannan damar yayi inkari. Idza atlaqa alqawl, idan ya saki magana ba kaidi, in ya ce to ki saki kanki, sai ta ce to na saki kaina saki uku, sai ta a ni ba haka nake ne ba, saki ɗaya na baki. Wa yadhharu qabulaha litamliki bil qawli aw bil fi'l, karɓar ta ga wannan tamlikin yana tabbata bil qawli, kamar ta ce na saki kaina, ko kuma bil fi'l, ta kama tattara kayanta, ya ce na mallaka miki ragamar aurenki, sai kawai ya je ya same ta tana tattara kayanta. To kaga ta zaɓi. Har minha qawlun wala fi'lun lam yakun tamlikuha hatta yuqifaha as-sultan. Idan ta yi shiru bata yi komai ba, ba a ga kuma wani abu ya bayyana ba na magana ko na aiki, to wannan tamlikin da yayi ba zai ɓaci ba, tunda shiru ta yi, ba ta yi abin da zai nuna ya warware ba ne. To sai sarki ko alkali ya tsayar da ita. Wato in mutum ya ga kan cewar ba ta komai ba, la bil qawli wala bil fi'l, to sai ya kai ta wajen alkali, to ni na mallaka mata ragama aurenta amma ta yi shiru ba ta komai ba. To sai ya tambaye ta, za ki sakin ko ba za ki ba? In ta ce ta fasa, to shikenan. Aw tatrukahu yata'aha, ko kuma in ta yi shiru bata zartar da komai ba, kuma bai kai ma sarki ba, sai ga ta yi ado ta yi kwalliya, ya ga ta yi ado ta yi kwalliya, shikenan sai je aka yi alaƙar aure, to shikenan ko bata ce komai ba, kaga ta nuna kan cewa wannan tamlikin da ya bata ta sarayar da shi, ta batsar da shi. Ruya wa ruya an Malikin annahu yaqulu in iftaraqa min al majlis. Imam Malik an ruwaito cewa in dai aka rabu a cikin majalisin ba ta komai ba, to wannan tafilin ya ɓaci. Wanda yake wannan shine a karatun wancan makon muka rinjaya cewa in dai a cikin majalisi bata zaɓi ɗaya daga cikin wani abu ba, to tamlikin da ya bata in majalisin ya tashi ya ɓaci. Wa amma tahyir, shi kwad at-tahyir zaɓi shine ya bata zaɓi tsakanin ta ci gaba da zama tare da shi ko ta rabu da shi. Falaha an taf'ala min dhalika ma ahabba, tana da damar ta abin da ta so daga cikin wannan. Fa in ikhtarat al-firaqa kana talaquha bi talaq, idan ta zaɓi rabuwa to sai ta zamanto rabuwa ce saki uku.
Zaɓi ɗaya, aw ithnatayn, ko na zaɓi saki biyu, lam yakun laha, wannan ba ta da wannan dama, wa saqata khiyaruha, wannan zaɓin nata ya faɗi, illa an yukhayyiraha fi talqatin wahida aw talqatayn khassatan fa tuqi'aha, sai dai in ya zaɓe ta akan cewa ko ta zauna tare da shi ko ta saki kanta saki ɗaya, to sai ta zamanto wannan saki ɗaya ne. Amma in ya ce ko ta zauna tare da shi ko ta rabu da shi, to abin da ake nufi da rabuwan nan shine rabuwa ta saki uku. To a nan wajen ba shi da ikon ya ce ɗaya za ta. To kun ji lafuzan guda uku, wanne ne su? Na farko at-tawkil, Wakilci.
التوكيل.
Na biyu sai tamliki.
التمليك.
Na uku At-takhyir, bayar da zaɓi.
التخيير.
Dukkaninsu ba wai daga an yi, ba daga mujarradin an yi saki ya afku ba, dole sai idan matar ta yi. To wannan shine abin da Malik ya nuna a wannan asarin da aka ruwaito daga Aisha radiyallahu anha, da ya sanya al'amarin a hannunta, faqtarat zawjaha, sai ta zaɓi zama da mijinta. Falam yakun zalika talaqa, wannan bai zamanto saki ba, wannan bai zamanto saki ba. Kun gani, sau da yawa sai ya zamanto wani lokaci dangin mace su ne suke aran faɗan siyaɓa a jikinsu, amma ita mace tana son mijinta, ko kuma duk da yake yana yin abin da yake ba daɗi, ƴan uwan ba sa jin daɗi, amma ita ta haƙura da wannan, tana ganin ta haƙura ta ci gaba da zama da shi ya fi rabuwar. Saboda haka idan ya bata, in aka bata zaɓi, wannan zaɓin bai zamanto saki ba. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin.
عن عبد الرحمن بن القاسم.
Daga Abdurrahman ibn al-Qasim.
عن أبيه.
Daga babansa.
أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewar Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
زوجت حفصة بنت عبد الرحمن المنذر ابن الزبير.
Ta aurar da Hafsa ‘yar Abdurrahman da Munzir ibn Zubair ibn al-Awwam. To gani ta musu auren zumunci. Tunda shi Munzir ibn Zubair ɗan Asma'u ne. Shi kuma ita kuma Hafsa ‘yar Abdurrahman ibn Abi Bakr Siddiq. Saboda haka abokan wasa ne, ɗan mace da ɗan namiji ne. Ita Hafsa ‘yar Abdurrahman ‘yar Sayyidina Abubakar. Shi kuma Munzir ɗan Asma'u ‘yar Abubakar. Saboda haka shi ɗan mace ne, ita kuma ‘yar namiji. Saboda haka su ne a Hausa muke ce musu abokan wasa, ko ba haka ba? First cousins kenan a Turanci kuke cewa abokan wasa. Wato sai ta aura masa. Nan abin da ake nufi da aurawa, ta nema masa auren, tunda ai mace ba ta zamantowa waliyya. Aisha ba za ta zamanto waliyya ba, ma'ana ta nema masa auren. Don haka takan yi Aisha sai ta ce aure yana hannun maza ba a hannun mata yake ba. Idan ta neman ma mutum aure, to ba ta ɗaurawa. Idan ta je ta nema aka ce an bashi, to sai ta ce ku tashi ku aura masa. Ka gani kamar yadda aka ruwaito an Aisha, Ibn Jurayj ya ruwaito an ka had imra'atan min bani akhiha rajulan min bani ukhtiha. Shine wannan, ta aurar da wata daga cikin wata mace daga ‘yar ɗan uwanta, ta aura ma namiji ɗan daga cikin ‘ya'yan ‘yar uwarta, sai ta sanya wato sutura a tsakaninsu, sannan ta yi magana har sai da ba abin da ya saura sai dai a ɗaura auren. Sai ta umarci wani mutum daga ciki ya ɗaura auren, ta ce laisa ilan nisa'i nika, ɗaura aure baya hannun mata. Ɗaura aure baya hannun mata. Amma ita ta tsara komai saboda girman, saboda matsayin Aisha da ra'ayinta da fiƙihunta, kowa zai sallama mata in aka shiga, ba wanda zai ce zai wuce gaba akan hukuncinta. To amma ta san iyakarta, yana daga cikin fiƙihunta. Sai ta ce to, sai ta umarnin wani mutum ta tashi ka ɗaura auren. Na'am.
وعبد الرحمن غائب بالشام.
Wa Abdurrahman ghaibun bisham, shi ku alhali shi Abdurrahman baya nan, yana ƙasar Sham.
فلما قدم عبد الرحمن.
Falamma qadima Abdurrahman, yayin da Abdurrahman ya iso Madina.
قال.
Qala, sai ya ce:
ومثلي يصنع هذا به؟
Yanzu kamata za a yi haka da ni? Wato ba ma a gaya masa ba, kawai aka ɗaura masa aure. Ya ce kamata za a ɗaura ma aure?
ومثلي يفتات عليه؟
Ni kamata za a yi masa iftiyati, wato a zartar da abu ba tare da izininsa ba?
فكلمت عائشة المنذر بن الزبير.
Fakallamat Aisha al-Munzir bin Zubair, sai Aisha ta sanar da al-Munzir ibn Zubair, tunda shi Abdurrahman yarsa aka ɗaura, yarsa Hafsa aka aura, baya nan, shine ce kamata za a yi ma haka, wato Aisha ta aurar da ‘yata Aisha, wato a ƙanwata, yata, yarsa kenan na Abdurrahman ibn Abi Bakr Siddiq ne dan uwanta, afwan, Muhammad ne kaninta, Abdurrahman wanta ne. Na'am, sai Aisha sai ta ma Al-Munzir ibn Zubair magana.
فقال المنذر.
Sai Al-Munzir ya ce:
فإن ذلك بيد عبد الرحمن.
To wannan yana hannun Abdurrahman, wato na mayar da al'amarin gare shi.
فقال عبد الرحمن.
Sai Abdurrahman ya ce:
ما كنت لأرد أمرا قضيته.
Ai baya ba zan kasance mai warware al'amarin da kika hukunta ba. Ya ce ma Aisha, ba zan kasance mai warwarewar abin da kika kulla.
فقرت حفصة عند المنذر.
Sai Hafsa ta tabbata ta zauna a wajen Almundir.
ولم يكن ذلك طلاقا.
Wannan bai zamanto saki ba. Saboda haka ma da za ka sanya al'amarin, kaga shi nan Almundir ya sanya al'amarin a hannun Abdurrahman, ko? Ya ce al'amarin yana hannunsa, ma'ana ya danka ragamar auren a hannunsa. Kaga nau'i ne na tamliki, tamliki ba ga mace ba, tamliki ga wani ajinabi ga auren. Wato ya sanya, ya mallaka masa ragamar auren, ko ya zartar da ya tabbatar da auren, ko kuma ya aukar da saki. Bisa al'ada ai namiji miji ne yake aukar da saki, ko? To amma in ya danka ragamar, in ya danka damar sakin ga wani, to wannan shi ma nau'i ne na tamliki, to ba saki ba ne idan sai har ya aukar da saki. Tunda shi Abdurrahman ya ce ai ba zai yi na warware al'amarin da kika hukunta ba, wato ma'ana ya bar auren. Saboda haka ba daga zarar ka miƙa ragamar aure ga hannun wani ka ce to na miƙa ragamar auren a hannunka, abu da duk kuka gani ku. Asul hakaman, ai alhakaman kamar haka ake yi, ko ana danka musu ragamar aure, ko? Fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Ku ɗauko wato mai ra'ayi daga iyalinsa da mai ra'ayi daga iyalinta, idan suka so a yi sulhu to Allah zai muwafaka a tsakanin. To mafhumin wannan, in suka so, in suka zartar a rabu, to shikenan sai su hukunta saki. To kaga wannan ba'athul hakamaini, tura masu hukunci, wannan ba nuna yayi kan cewa aure an yi saki ba. Saboda haka idan mutum ya danka al'amari igiyar aurensa ga wani mutum daban, kamar ya ce ma mahaifinsa, kamar an matsa masa, sai zo shi to ni dai na danka al'amarin auren wancan ɗin nan a hannu, duk abin da kuka wanka na yarda, wannan ba saki ba ne. Idan suka zaɓi cewar ta ci gaba da zama, to mun yadda ta ci gaba da zama, amma ba mu yadda da kaza ba, ba mu yadda da kaza ba, to shikenan aure yana nan, ba a yi saki ba. Ba zai saki ba zai yi ba har sai idan sun zaɓi rabuwa. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta mun hadisi an Malikin.
أنه بلغه.
Cewa riwaya ta riske shi.
أن عبد الله بن عمر.
Cewa Abdullahi bin Umar.
وأبا هريرة.
Da Abu Huraira.
سئلا عن الرجل.
An tambaye su su biyu akan mutum
يملك امرأته أمرها.
Da ya mallaka ma matarsa al'amarin aurenta.
فترد بذلك إليه.
Sai ta mayar da wannan al'amari zuwa gare shi.
ولا تقضي فيه شيئا.
Ba za ta hukunta komai da shi ba.
فقال.
Sai suka ce,
ليس ذلك بطلاق.
Wannan ba saki ba ne.
نعم.
Domin ta yi raddinsa, ba ta aiwatar da shi ba. Danƙa mata al'amarin a hannunta bai nuna saki ba. Wannan ya nuna kan cewar tana da damar ta aiwatar da shi ko kuma ta warware shi. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Maliki daga Yahya ibn Sa'id, shine al-Ansari.
عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب
Daga Sa'id ibn al-Musayyib cewa shi ya ce,
أنه قال: إذا ملك الرجل امرأته أمرها
idan namiji ya mallaka ma matarsa al'amarin aurenta
فلم تفارقه وقرت عنده
bata rabu da shi ba ta tabbata a wajensa ta zauna
فليس ذلك بطلاق.
To wannan ba saki ba ne.
قال مالك: في المملكة إذا ملكها زوجها أمرها
Maliku ya ce, akan wato a bar mallaka ma al'amarin aurenta, idan mijinta ya mallaka mata al'amarin aurenta
ثم افترقا ولم تقبل من ذلك شيئا
sannan suka rabu ma'ana suka rabu daga majalisin, bata karɓi wani abu daga cikin wannan mallakawar da ya yi mata ba.
فليس بيدها من ذلك شيء.
To ba ta da wani abu a hannunta daga cikin wannan.
وهو لها ما داما في مجلسهما.
Tana da wannan dama matsawar suna wannan majalisi. To wannan shine abin da Malik ya faɗa a Muwatta. Matsawar suna nan a majalisin tana da wannan damar, amma in majalisin ya tashi to shikenan al'amarin ya riga ya wuce. Ba ta da damar ta ce to ai da ka mallaka min al'amari na baka kayyade min da lokaci ba, baka kayyade min da lokaci ba. Amma da zai kayyade da lokaci, da zai kayyade da lokaci, to wannan sai ya kayyadu da wannan lokacin. Kamar tahyir ne yanzu, kaga kamar kissar tahyir da hadisin Aisha radiyallahu anha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ya Aisha, zan bijiran miki da wani al'amari, amma babu laifi a gare ki ki je ki shawara, babu laifi a gare ki ki ɗauki kwana ɗaya, kwana biyu zuwa kwana biyu ki shawara da iyayenki kafin ki hukunta wani abu. Sannan sai ya karanta mata ayat tahyir: يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا كما النبي، إن كن كسنتي kuna son rayuwar duniya da ƙawarta, to ku zo in ba ku wani abu na jin daɗi, wato in ba ku mutu'a, wato kyauta ta rabuwa, sannan in sake ku kyakkyawan saki. Idan kuma kun zaɓi Allah da manzansa da ranar lahira da gidan lahira, to Allah ya tanadar mu masu kyautata aiki daga cikin ku lada mai girma. Sai Aisha ta ce, akan wannan ne zan nemi shawarar iyayena? Bal na zaɓi Allah da manzansa da ranar lahira. To ta shine Aisha take hujja ga mutane cewa bai kasance saki ba. To wanda yake nuna cewa at-tahyir, idan mutum ya ba mu matansa zaɓi, in ta zaɓi zama tare da shi, to ba za a ƙirga wannan zaɓin da ya bata a matsayin saki ba, tunda ta zaɓi zama tare da shi, har sai dai idan ta zaɓi saki ɗin. To amma nan Malik ya ƙayyade shi da majalisi. Sai dai wannan na hadisin Aisha, ai kaga an faɗi cewar ya bata zuwa kwana ɗaya, kwana biyu. To saboda haka kamar wannan ɗin ne, idan mutum ya ba wa matarsa tamliki zuwa kwana ɗaya, kwana biyu, to ya sanya sai dai wajen takhyir ne. Amma wajen tamlik ana da damar a yi wannan. Wajen tamlik a zahir Malik cewa yi yana ƙarewa ne da ƙarewar wannan majalisi. Na'am.
باب الإيلاء.
Shine mutum ya yi rantsuwa akan barin saduwa da matarsa, cewa ba zai sadu da matarsa ba. Shine ma'anar al'ila, rantsuwa, mutum ya rantse akan cewar ba zai sadu da matarsa ba. Daga alaitu, bi ma'ana da na rantse. Wa huwa an yahlifa ar-rajul alla yata'a zawjatahu. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Wannan shi al'ila shine ya zo a cikin Qur'ani, ambaton sa ya zo a cikin Alqur'ani: lil ladina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Waɗanda suka yi ila'i ga matansu, suka rantse cewa ba za su sadu da su ba, to za a saurara musu, za su zauna su saurara wata 4. Fa in fa'u, idan suka warware rantsuwarsu suka dawo, wato suka dawo ya zuwa ga saduwa da matar a cikin wannan muddar ta wata 4, to fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin. Wa in azamu talaq, idan kuma suka yanke akan saki za su, fa inna Allaha sami'un alim, to Allah mai ji ne mai gani, wato mai jin su ne yayin da suka yi saki. To wannan ayar ita ce ta zo ta tabbatar da ila'i, kuma ta sanya haddi na yadda ba za a zamanto ya bayu zuwa ga cutar da mace ba. Shi ila'i nau'i ne na kuntata ma mace ko kuma na ladabtar da ita. A ladabtar da ita akan wani abu da ta yi nau'i ne na hijira, na ƙauracewa, tunda ƙauracewa yana daga cikin abin da ake maganta wato a rashin biyayyar mace da tumbar da jiji da kanta da ƙin rusuna ma mijinta. Nau'i ne na nau'i, shi ila'i nau'i ne na hijira. To amma duk da an halatta shi, ba an to an kange shi kada ya zama to hanyar cutarwa, hanyar da mutum zai cutar da matarsa. Wata 4 aka sanya. A cikin wata 4, to idan ya dawo daga wannan ila'in, to Allah ya yafe masa, ya yafe masa, bai yi laifi ba, bi ma'ana ya taƙaita, ya ƙayyade kansa da aiki da shari'a. Idan kuma ya yi azamar cewa zai yi saki, to yana da wannan damar, Allah yana ji yana gani. To wanne ne hali na uku?
Shi ne zama bai da ba kuma bai
Bai dawo ba kuma bai saki ba, to wannan shi azzalimi ne, yana cikin saɓon Allah. Ya ƙaurace ma mace, ya ce ba zai kusance ta ba, ya wuce wata 4 shi bai dawo mata ba kuma shi bai sake ta ba, to azzalimi ne, azzalimi ne. Babu shi a gare shi, babu zancen a ce a yi masa taraji, a yi masa fatan cewa zai samu gafara Allah da rahmarsa, tunda ya ce ya kasance cikin sabo. Na'am, wannan shine asalin ila'i. Kun ga ambatonsa ya zo a cikin Alqur'ani. Imam al-Bukhari bai ware masa babi ba a cikin sahih ɗinsa, sai dai ya sanya shi a cikin kitabut talaq, babu qaulillahi azza wa jal lil ladina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Na'am.
An san shi da namiji matar da ta kuma.
Matar da ta ƙi ta ƙaurace ma mijinta, ai shi wannan ai hadisi ya zo ko, duk matar da ta ƙaurace ma mijinta ya kwana yana fushi da ita, za ta kwana mala'iku suna la'antar ta. Saboda haka in ta ƙaurace ma mijinta, in la'anar kwana ɗaya bai ishe ta ba, sai ta ci gaba. La'anar mala'iku na kwana ɗaya bai isa ba, sai ta ci gaba. Na'am, na'am. Idan uzuri ne ya sanya shi ya tafiya har wata 4, to sai ya dawo. Sayyidina Umar ya kasance yana rubuta ma sojoji da suka tafi jihadi, jihadi fa, Ba wata harka ba. Jihadi cewa duk wanda ya wata 4 ya dawo. Dan ya tambayi Hafsa, yana tafiya ne wata ran cikin dare, sai ya ji wata mace tana waƙa, tatawala hadha al-layl wa tatawala hadha al-layl waswadda janubu, menene, walaysa li min habibin ulaibu, fa wallahi laula Allah la rabba ghayruhu la harraka min hadha as-sariri jawanibu. Ce wallahi da ba dan tsoron Allah wanda babu wani abun bauta ba shi ba, in ba shi ba da wannan gadon ya girgiza, ma'ana da ta shigo da kwarto. Sai Sayyidina Umar ya je ya samu Hafsa ya ce iya tsawon wani lokaci ne mace za ta yi a wato mijinta baya tare da ita? Ta ce wata 4. Domin ya tambaya an ce wannan matar mijinta ya tafi jihadi. Dan ya tambaya wannan matar wace ce, tana da aure? Aka ce eh. Ina mijinta? Ai yana cikin rundunar da suka tafi jihadi. To sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga shugabannin rundunoni cewa duk wanda ya dumfaro ya kusan wata 4 da iyalinsa to ya dawo. Don haka kaga mace idan aka ɗaura mijinta a kurkuku, aka ɗaura mijinta a kurkuku, tana da damar ta yi haƙuri, tana da damar kuma in tana ji ma kanta tsoron cutuwa. Menene cutuwa? In tana, yana daga cikin cutuwa tana jin tsoron za ta afka cikin zina, wannan zarar ne, cutuwa ne, to sai ta kai ƙara wajen alƙali, sai alƙali ya sake ta, sai alƙali ya sake ta. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahaya ya tsinta min hadisi an Malikin.
عن جعفر بن محمد.
An Jafar ibn Muhammad, daga Jafar ibn Muhammad as-Sadiq.
عن أبيه.
Daga babansa shine Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn al-Baqir.
عن علي بن أبي طالب.
Daga Ali ibn Abi Talib.
أنه كان يقول.
Cewa shi Sayyidina Ali ya kasance yana cewa
إذا آل الرجل من امرأته.
Idan mutum ya yi ila'i ya rantse daga wato ga matarsa cewa ba zai sadu da ita ba,
لم يقع عليه طلاق.
To saki baya afkuwa a kansa.
وإن مضت الأربعة الأشهر.
Ko da wata hudun sun wuce.
حتى يوقف.
Hatta yuqafa, har sai an tsayar da shi.
فإما أن يطلق.
To wannan shine ma'anar tsayarwa. Fa in ma an yutalliq, in ma yayi saki.
وإما أن يفيء.
Ko kuma ya dawo daga wannan ya koma ya zuwa ga saduwa da ita. Qala Maliku.
قال مالك.
Maliku ya ce wannan shine al'amari a wajenmu.
وذلك الأمر عندنا.
To haka wanda yake nuna cewa wannan shine zaɓinsa. Akwai saɓani, ya zaɓi wannan. Wadhalika al'amru indana, wannan shine abin da ya zaɓa, wato ya zaɓi matsayin fatawar Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To kuma tare da Sayyidina Ali akan wannan matsayi akwai Sayyidina Usman, akwai Sayyidina Abu Darda wanda 'yan Sham suke akan mazhabarsa, akwai Sayyidatuna Aisha, akwai sahabbai 12 kamar yadda Bukhari ya faɗa. Kun ga Bukhari rahmatullahi alaihi
Amin.
Ya ce idan mabat, aka ruwaito daga Ibn Umar, akwai Ibn Umar ma sai dai ban faɗe shi ba saboda hadisin sai yana ciki. Ibn Umar ya ce idan wata 4 suka wuce to sai a tsayar da wanda ya yi ila'i har sai ya yi saki, har sai ya yi saki, saki ba zai afku a gare shi ba hatta yutalliq, har sai ya yi saki. Ya ce wa yuzkaru zalika, ana ambaton wannan an Usman wa Ali wa Abi Darda wa Aisha wa 12 rajulan min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da mutum 12 cikin sahabbai. Wato ma'ana ba daga wata hudun sun yi ba shikenan saki ya, a'a, sai matar ta kai al'amarin ta wajen alƙali cewa ya yi mata ila'i yau wata 4 sun wuce, ya ce ba zai sadu da ita ba, gashi wata 4 sun wuce. To sai alƙali ya ce masa to ko dai ka sake ta ko kuma ka dawo.
Idan ya yin hukunci da komai, zai iya ba shi dama sau ɗaya, sau biyu, har sai ya bayyana a gare shi cewa wannan kawai ne ma yake azabtar da matar, ne yake takura mata, to sai alƙali sai ya sake ta, sai a da sai a aiwatar da saki. Ba yau automatic ba ne daga wata 4 sun yi shikenan suke yayi. Wannan shine fatawar Sayyidina Ali, kuma tare da shi akwai waɗannan sahabbai: Ibn Umar, Sayyidina Uthman, Abu Darda da Aisha, da kuma sahabbai 12 wanda Bukhari bai ambace su ba. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin, daga Malik.
عن نافع.
Daga Nafi'.
عن عبد الله بن عمر.
Daga Abdullahi bin Umar.
أنه كان يقول.
Cewa ya kasance yana cewa:
أيما رجل آلى من امرأته.
Duk wani namiji da ya yi ma matarsa ila'i,
فإنه إذا مضت الأربعة الأشهر.
To sha'anin idan wata 4 suka wuce, Wuqifa, sai a tsayar da shi.
وقف. حتى يطلق.
Har sai ya yi saki.
أو يفيء.
Ko kuma ya dawo ya koma ya zuwa ga saduwa da iyalinsa.
ولا يقع عليه طلاق.
Saki baya afkuwa a kansa.
إذا مضت الأربعة الأشهر.
Idan watannin guda 4 suka wuce.
حتى يوقف.
Hatta yuqaf, har sai an dakatar da shi, har sai an tsayar da shi. To wannan shine Malik ya ce wa zalika al'amru indana, wannan shine zaɓin abin da Malik ya zaɓa kenan ya tafi akai. Na'am. Kuma wannan sakin da zai yi, idan yayi saki ne raja'i, tunda a hannunsa yake, shine dama yayi. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta mun hadisi an Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
أن سعيد بن المسيب.
Cewa Sa'id ibn al-Musayyib.
وأبا بكر بن عبد الرحمن.
Da Abubakar ibn Abdurrahman, shine Ibn al-Harith ibn Hisham al-Makhzumi. Su biyun duk suna cikin fuqaha al-fuqaha as-sab'a.
نعم. كانا يقولان.
Su biyu sun kasance suna cewa:
في الرجل يولي من امرأته.
Akan namiji da yayi ila'i ga matarsa.
إنها إذا مضت الأربعة الأشهر.
To ita wannan mata idan watannin guda 4 suka shuɗe,
فهي تطليقة.
To saki ne guda ɗaya.
ولزوجها عليها الرجعة.
Kuma shi mijin nata yana da damar kome a kanta.
ما كانت في العدة.
Matsawar tana cikin idda. To kun ji ra'ayi na biyu. Ra'ayi na biyu shi ma a Madina yake. Shi ma a Madina yake. Sa'id ibn al-Musayyib da Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith suka ce in wata 4 suka wuce to saki ya ba sai an dakatar da shi ba. Sai dai mijin yana da damar ya yi mata kome in iddata bata kare ba. Amma tun da yayi wannan gangancin yayi ila'i kuma ya bari har wata 4 suka wuce, to shikenan saki ya auku. Amma in ya ce to ai dama ya yi ne don ya maganinta, tunda bata magantu ba kuma ya sha'afa ko kuma bai ji karatun Muwatta ba, ya je ya yi ba a tsayar da shi ba, to igiyar aure guda ɗaya ta tafi. Ko ya dawo ya yi kome, zai yi kome akan sauran igiyar aure biyu. To wannan shine ra'ayi na biyu wanda Malik bai zaɓe shi ba. To kuma wannan shine mazhabar Imam Abu Hanifa, shine ra'ayin Abdullahi bin Mas'ud. Malaman Kufa akan wannan suke. Mazhabar Abu Hanifa, in dai mutum yayi ila'i wata 4 suna wucewa, to ba sai an je gaban alƙali ba, mata mace ta sauka. Mata za su ji daɗin wannan ko? Na'am.
Galibin matan da yake ba karatun kansu suka yi da yawa. Wayansu mazan sukan yi wata 6 ma ba ruwansu da su. Sai wani rikicin ya faru ko wajen iyayensu ba suke zuwa gaban alƙali ba. Zai je wajen iyayensu ce ai yayi watsi da su gaba ɗaya shi. Mun taɓa yin wani magana da malam ba. Sai kawo sa mace yin nan sai a rasa yadda za a yi. To shin iyayen suna da ikon fitar da saki ko kuma yaya?
Wai waɗansu matan sai mazansu su rabu da su har wata 6, kuma ba za a kai abin gaban alkali ba, sai a yi magana sai ce ai baya kula su yau har wata 6. To wai tambayar shine iyayen za su iya afkar da saki? Ayin aka ce hatta yuqaf, a ra'ayin Imam Malik, a mazhabar Malik wanda aka ruwaito daga waɗannan sahabbai, hatta yuqaf, sai an tsaye da shi, tsayarwa ɗin a kai gaban alkali.
Shine abin da ake nufi. To amma kuma ai matsalar da ka kawo, shin wanda ya rabu da matarsa har wata 6 ba ila'i yayi ba, za a ba shi hukuncin ila'i? Shi ba ila'i yayi ba, amma a aikace ya ƙaurace mata, za a ba shi hukuncin mai ila'i ko ba za a ba shi hukunci ba? Tunda shi ila'i ai daga ala ne, bi ma'ana ahlafa, ya yi rantsi. Halafa bi ma'ana halafa, ya rantse. Waɗanda suka ba shi hukuncin ila'i, waɗanda suka ba shi hukuncin ila'i, wanda yake mu ma gaskiya da muke rubutun wannan dokar ta rayuwar iyali abinda muka ɗauka kenan, cewa idan wato mutum ya ƙaurace ma matarsa, idan mutum ya ƙaurace ma matarsa har ya wuce wannan muddar, dole sai da rantsuwar, sai dai in ba wai rantsuwar cewa kamar ko ya ce mata ba zai sadu da ita ba har sai ta yi wani abu mai tsanani, wani sharaɗi da ya sanya mata mai tsauri, to za a yi hukunci a kansa kan cewa wannan ila'i ne. Amma in kawai ya ƙaurace mata haka, wannan ba ila'i ba ne, sai dai idrar ne, wannan idrar ne, cutarwa ne.
Wallahi idan dai mutum ya gaya mata ba.
Eh, sai ya gaya mata. To ai wai shine akwai malamai da suke cewa aikin mutum idan ya ƙaurace ma mace haka ba tare da ya rantse din ba, in kawai ya ƙaurace mata, in ya ƙaurace mata ko da bai faɗi ya yi rantsuwa ko kuma ya ce ya ƙaurace mata ba, to wannan za a ba shi hukuncin ila'i. Amma ƙaunin baya cikin mazhabar Malik. Na'am, cewar sai an kai gaban abin gaban alƙali. Amma wannan ra'ayin waɗannan sahabbai a tabi'ai cewar in wata 4 suka riga suka yi, saki ya auku, sai dai saki ne raji'i, za a iya komai. To Malik ba wannan ya zaɓa ba, ya ce al'amru inda wa hadha al'amru indana a ra'ayin Sayyidina Ali. To kuma kun ga shi yake nuna mana cewa idan Malik ya ce wa hadha al'amru al-mujtama'u alaihi indana, sai idan ya zama to duk 'yan Madina sun haɗa kai. Amma kaga tun daga biyu daga cikin fuqaha sab'a sun ware ba su faɗa ba, kaga shi yasa bai ce wa hadha al-amru al-mujtama'u alaihi indana ba, sai ce wa hadha al-amru indana, ai ma'ana indi, ni a wajena. Sai dai yace indana, a wajenmu, bi ma'ana yayi nau'i na tawali'u, ya ce mu da waɗanda suke tare da ni a cikin malaman Madina. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin
أنه بلغه
cewa riwaya ta kai ya zuwa gare shi
أن مروان بن الحكم
cewa Marwan ibn al-Hakam, wanda ya kasance sarkin Madina a zamanin Sayyidina Muawiya,
نعم، كان يقضي في الرجل
ya kasance yana yin hukunci
في الرجل
akan namiji
إذا آلى من امرأته
idan wato yayi ma matarsa ila'i,
أنها إذا مضت الأربعة الأشهر
cewa idan watanni guda hudun nan suka wuce,
فهي تطليقة.
To wannan saki ne, saki ɗaya.
وله عليها الرجعة.
Yana da damar kome a kanta.
ما دامت في عدتها.
Matsawar tana cikin iddata.
قال
Kaga wannan shine abinda Marwan yayi hukunci da shi yana cikin Madina, shi ma saɓanin abinda Sayyidina Ali yake akai. Amma nan naga Ibn Abdul Barr ya dawo yana cewa Marwan yana cewa da za a sake kawo masa wannan ƙabiyar, da zai yi hukunci Da abin da Sayyidina Ali ya yi hukunci da shi ne. Na'am. Rantsuwa, idan mutum ya yi rantsuwa, eh, shi ne ai. Ba wai a aikace ba ba? Eh, ai haka ne ce ai mazhabar Malik su ba su ɗauki kan cewa aikin ƙauracewa a matsayin ila'i ba har sai ya rantse. Eh, ko ba haka na faɗa ba? Na'am, in ci gaba.
قال مالك.
Maliku ya ce,
وعلى ذلك كان رأي ابن شهاب.
Akan wannan ra'ayin Ibn Shihab Zuhri yake akai. Ibn Shihab Zuhri yana kan ra'ayin wannan hukunci, wannan qada'i na Marwan.
قال مالك.
Maliku ya ce,
في الرجل يولي من امرأته.
Akan namiji da ya yi ila'i ga matarsa.
فيوقف.
Sai alƙali ya tsayar da shi.
فيطلق عند انقضاء الأربعة الأشهر.
Sai a yi masa sakin, sai a saka, sai a, wato sai a saki matarsa, sai a aukar da saki a kansa ba a yayin da watannin guda huɗu suka ƙare.
ثم يراجع امرأته.
Sannan ya yi ma matar tasa kome.
أنه إن لم يصبها.
Cewa shi idan bai sadu da ita ba.
حتى تنقضي عدتها.
Har sai da iddata ta ƙare.
فلا سبيل له إليها.
To ba shi da tafarkin kaiwa ya zuwa gare ta.
ولا رجعة له عليها.
To ba shi da raja'a, babu raja'a a gare shi a kanta.
إلا أن يكون له عذر.
Sai dai in ya kasance yana da wani uzuri ne.
من مرض.
Na rashin lafiya.
أو سجن.
Ko kuma aka ɗaure shi aka kai shi kurkuku.
أو ما أشبه ذلك من العذر.
Ko kuma abin da ya kama da wannan na uzuri.
فإن ارتجاعه إياها ثابت عليها.
To a lokacin nan komansa da ya yi mata wato ya tabbata a kanta.
فإن مضت عدتها.
Idan kuma iddata ta wato idan iddata, wato ta ci gaba, ta ƙare.
ثم تزوجها بعد ذلك.
Sannan ya aure ta bayan nan.
فإنه إن لم يصبها.
To shi a lokacin nan idan bai sadu da ita ba.
حتى تنقضي الأربعة الأشهر.
Har wannan watanni guda huɗu suka wuce.
وقف أيضا.
Sai a sake tsayar da shi.
فإن لم يفئ.
Idan bai yi fai'u ba, idan bai dawo ya zo ya sadu da ita ba.
دخل عليه الطلاق.
Sai ya zamanto sakin ya shiga cikinsa.
بالإيلاء الأول.
Da ila'in nan nasa na farko.
إذا مضت الأربعة الأشهر.
Idan watannin guda huɗu suka wuce.
ولم يكن له عليها رجعة.
Da kuma ba shi da haƙƙin raja'a a kanta.
لأنه نكحها.
Domin ya aure ta.
ثم طلقها قبل
Sannan ya sake ta kafin ya sadu da ita.
فلا عدة له عليها.
To babu idda gare shi a kanta.
ولا رجعة.
Ko ba shi da raja'a. Kun fahimci matsalar? Wato mutum ne ya yi ila'i ga matarsa. Ya yi ila'i da matarsa sai aka tsayar da shi. Da aka tsayar da shi bayan cikar wata huɗu. A bayan shigar wata huɗu sai aka ce saki ya afku. To bayan saki ya afku sai ya dawo da matarsa, sai ya mata kome. Amma da ya yi mata kome sai bai sadu da ita ba. Ba shi kuma da wani uzuri ne ki saduwa da ita. Da bai sadu da ita ba, a wannan koman ya tabbata. To amma in wata huɗu suka zo suka sake wucewa, to sai a sake tsayar da shi akan wancan ila'in na farko, tunda bai warware shi ba. Abinda kadai zai warware ila'i saduwa. Wancan ila'in na farko da yayi wannan koman, sai a sake tsayar da shi. Idan aka tsayar da shi ya ƙi komawa da ita, wato fa innahu in lam yusibha, thumma tazuwa, fa innahu in lam yusibha hatta tanqadi al-arba'ata ashhur, bai sadu da ita ba har sai wata hudun ta wuce, sai a sake tsayar da shi. In aka tsayar da shi ya zamanto bai yi kome ba, wato bai dawo ya sadu da ita ba, to sai ya zamanto a shigar masa da saki da wannan ila'in na farko da ya, kun ga saki na biyu kenan ko?
To idan watanni guda 4 suka wuce, to ba shi da ikon raja'a a lokacin nan, ba shi da ikon raja'a a kanta, domin ya aure ta, ya sake ta kafin ya sadu da ita. To wanda ya sadu da wanda kuma ya yi aure bai sadu da matarsa ba, kaga ba shi da idda, ba ta da idda, saboda haka ta riga ta kuce masa. Ita ce wannan matsala. Wato mutum shi ila'i ba a warware shi sai da saduwa. Saboda haka ko ya dawo da matarsa bayan an yi saki ɗaya, sai ya ƙi saduwa da ita, to idan wata 4 suka sake yi, za a sake tsayar da shi. Idan aka sake tsayar da shi, ya ƙi dawo da ita, ya ƙi kome, sai a aukar da saki a kansa. Idan aka aukar da saki a kansa, idan aka aukar da saki a kansa, wannan sakin na biyu da aka aukar a kansa, to ba tabbata da idda, tunda bai sadu da ita ba. Bai sadu da ita ba, ya yi aure, wato ya dawo da ita, ba shi da ikon kome, domin wannan dawowa da ita kamar ya sake aurenta ne sannan ya sake ta. Saboda haka ya sake ta ba tare da ya sadu da ita ba, don haka ba ta da idda. Na'am?
Wannan ba ta kuma na ko rashin lafiya ta sa shi ko kuma
Eh, in ai shine in ba shi da uzuri, in rashin saduwar ba bisa uzuri ba ne. Idan bai sadu da ita ba saboda uzuri, to wannan ba za a ɗauke shi akan cewar ya warware ila'insa ba. Eh, shine fa inna irtija'uhu iyaha thabitun alaiha, fa in madat iddatuha thumma tazawwajaha ba'da dhalik. Idan iddata ta ƙare, iddata ta ƙare, ba shi da uzuri har sai da iddata ta ƙare, to kuma bai sadu da ita ba har sai da wata 4 ta zo ta wuce. Wato idan iddata ta ƙare sai ya aure ta, bayan iddata ta ƙare bai sadu da ita ba a wannan iddar, sai ya zo aka ɗaura musu aure. Da aka ɗaura musu aure bai sadu da ita ba har ya sake wata 4, to sai a sake tsayar da shi bisa wancan ila'in na farko. In aka tsayar da shi ya ƙi komawa, to sai ya sake ta. Wato sai a sake ta sai a bisa wata 4 na biyu, a bisa aure na biyu kenan, sai a sake ta bisa wancan ila'in na farko. To idan bai dawo ya sadu da ita ba, sakin ya afku da wannan ila'in na farko, idan wata guda 4 suka wuce, to ba shi da ikon raja'a a wannan sakin na biyu da za a yi masa, tunda ya zamanto a matsayin wanda ya saki matarsa ne ba tare da wanda ya saki matarsa kafin ya yi dukuli da ita, ya saki matarsa bai yi dukuli da ita ba, li'annahu nakahaha thumma talaqaha qabla an yamassaha fala iddata lahu alaiha wala raja'a. Ba shi da idda, ba za ta yi idda ba, ko ba shi da raja'a a kanta.
Malam, duk wannan akan mazhabin wa'annan idan aka wata 4 sai ya aure.
Na'am, a'a, akan mazhabar da sai an tsayar da shi. Wuqifa, ai gashi yana ta maimaitawa, wuqifa, sai an tsayar da shi. Sai mu tsaya nan ko? Za mu tsaya a cikin babi ke a tsakiyar babi.
Gida ina
Babu wata ba ko tambaya ba, addu'a ce kawai. Ko ba ka son a yi lokaci ya ƙure ne ba a yi tambaya ba. Na'am.
In dai ta gani shikenan saki ya. Wai mutum ne ya rubuta ma matarsa saki, ya ajiye, yana shawara ko ya bata ko kar ya bata, sai ta gani tana shara sai ta tsinci takardar, saki yayi. Da ita bata san yana shawara ba. Na'am, ko kuma ta ɗauki waya ba ya rubuta a waya, sai ta ɗauki wayar sai ta gani. Shi an banda rigim, in banda wauta me zai kai shi ya rubuta? Na'am.
Inda ba tambayar da gaske za ka ba.
Na'am.
Na san halin wallahi saki.
Eh. Dama akwai saki guda biyu. Sai aka yi, eh, ya zama saki uku kenan. Na'am. Eh, akwai inda ba. To idan lokacin da lokaci ne a daga wannan zai gini ne akan saɓani. Shi ila'i daga lokacin da mutum ya yi rantsuwa ɗin ne ko kuwa daga lokacin da aka tsayar da shi? A sahih daga lokacin da ya rantsuwa cewa ba zai sadu da ita ba yana ila'i. Amma saki baya afkuwa sai lokacin da aka aukar da shi. Saboda haka ba za a yi lissafin wata 4 ɗin da bai sadu da ita ba akan cewa wannan ta yi iddata. Daga ran da aka aukar da saki, daga nan za a fara lissafin iddata, ba daga ran da ya yi wannan rantsuwar ba a ce ba ta da idda. Na'am. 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 Mata masifaffiya, Allah ya kiyashe mu. Na'am. Eh. Eh. A'a, ba shi yana da saki a hannunsa ta kaurace masa wata 5 sannan ka tambaye ni a aurensa yake. Wai masifaffiyar mata ta kaurace ma mijinta wata 5 wata 6, ya aurensu yake? Aure yana nan in bai sake ta ba.
Yana son ta.
Aure yana nan in bai sake ta ba. Wataƙila yana da waɗansu matan, saboda haka da zai ta yi, da zai ita ta jiyo. Aure yana nan, ai ba kamar na namiji ba ne. Na Malam Nasiru.
Wannan tambayar da aka yi ta farko ɗin nan malam, to yana shawara, to ya rubuta takardar bai sake ta ba, amma sai ta tsinta shi, a'a tsaya ina shawara, ki bari ina gama shawara zan gaya miki ba.
Ai ta riga ta gani.
A in dai
Wai wanda ya rubuta takardar saki akan yana shawara, sai ta gani, da ta gani ta nuna masa sai ce ke tsaya ina shawara tukuna. Wannan zai amfane shi ba? Zai amfane shi ba. In ta gani shi kenan saki ya abu. Wannan shine mawqifin fuqaha na malikiya.
Allah ya saka.
In dai ta gani shi kenan. Na'am.
Ya fahimta.
Na'am. In ya ba da takardar da hannunsa? Ban ji ba. In bai bayar ba, wai sakin bai yi ba?
Eh, wai bai bayar da hannunsa ba.
Eh.
Sakin bai yi ba.
In ji wa? Eh. Karatu na? To ni dai ban san wannan karatun ba. Ni karatun da na sani shine cewa idan mutum ya rubuta takarda, in mutum ya rubuta saki a matsayin yayi azama zai yi saki, to wannan sakin ya abu ko ya ba wa matar ko bai ba wa matar ba. Amma in ya rubuta yana taraddudi cewa zai yi shawara, to saki ba zai afku ba sai takardar ta kai wajen matar, in ma ya miƙa mata ko ya bayar a bata ko ta ya ajiye ta ɗauka ta gani, to shine saki zai afku. Wannan shine hali biyu na rubutun saki kamar yadda yake a cikin tafan furu'a na malikiya, kuma kamar yadda mazhabar malikiya take haka mazhabar Imam Ahmad ma take dangane da rubuta saki. Amma a ce wai har sai idan tukuna mutum ya ɗauka ya ba mata sannan saki zai afku, wannan ba dai a mazhabar Malik ba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
آمين.
وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقها وجلها، عمدها وخطأها، سرها وعلانيتها، أولها وآخرها، وكل ذلك عندنا.
آمين. آمين.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات.
آمين. آمين.
اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز.
آمين.
اللهم اصرف عنا الوباء والبلاء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن.
آمين.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
اللهم اجعل الأمن والقرار في إخواننا في بلاد نيجر. اللهم اجعل لهم من لدنك فرجا ومخرجا. اللهم احقن دماءهم. اللهم جنب الفتن عنهم يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
آمين.
وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها عليك قابليها وأتمم علينا وأتممها علينا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ولا تدع لنا يا ربنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عدوا إلا كببته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين. Malam Abdulhadi. Malam Abdulhadi, ga wannan.